Jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da jihohin Kebbi da Sokoto a tarayyar Najeriya, inda lokaci zuwa lokaci 'yan ta'adda kan babura ɗauke da makamai ke shiga ƙasar su tafka tasa. Akan haka ne hukumomin tsaro cikin gida na Nijar suka ɗauki matakin hana yawo akan babura a waɗannan yankuna. Salisu Bukari na ɗauke da rahoton.
Gumurzu na baya-bayan nan dai da yawa kana a wajejen garin Dogon Kirya da ke cikin gundumar Dogon Dutse a ƙasar ta Nijar, wanda ya kai ga rasa rayukan jami'an tsaron ƙasar kimanin 10, wasu kuma bakwai suka samu raunuka. Hakan ya sanya gwamnan jihar Dosso tare da wata babbar tawaga isa garin Dogon Dutse domin jajanta wa iyalan sojojin da harin ya ritsa da su. Sai dai kuma a hannu ɗaya sojojin na Nijar sun ce sun fatattaki 'yan ta'addan fiye da zato. Amma kuma ganin duk da haka lamarin da yana ƙara ƙamari. Ministan kula da tsaron cikin gida na ƙasar ta Nijar ya ba da umarnin ɗaukan matakin hana yawo da babura a yankin da matsalar tafi kamari. Sumana Fodi, ɗan ƙungiyar farar hula ne, na ganin cewa wannan mataki dai shine ake cewa abin da ya tura ɓera cikin wuta ya fi wutar zafi.
Shi illar wannan hana jigila ta motoci, matsalar shi talauci za ya addaban mutane, tun da tattalin arziki dole za ya yi ƙasa. Ka gani, lallai sai a ce abin da kaga ya sa kusu wuta ya yi wuta zahi.
An sha ɗaukan iri-irin waɗannan matakai, amma kuma a wasu wuraren sai an sha fama da al'umma wajen ganin sun yi biyayya ga matakin. Farfesa Dukku Abdulrahman, masanin harkokin tsaro ne da ayyukan ta'addanci a ƙasar ta Nijar, ya ce akwai matsalar rashin biyayya ga dokokin da ake ɗauka a karkara, wanda hakan ke kawo cikas da dama.
Al'umma cikin rashin fahimta, mun ɗago da cewa akwai mutane da yawa wanda doka a ɗauke ta, amma sai ka ga ana taka wannan doka. To 'yan ta'adda suna kamar amfani da wannan rashin ƙarfin doka a cikin yankunan da ake ɗauka wannan dokokin saboda su ma su samu su yi sintirin su. Babban abin da ya kamata mu gane shine cewa lalle ba wai tabbat ne ba a ce wannan kuduri zai kawo ƙarshen ta'addanci, amma yana da muhimmanci wajen rage yin shi.
To koya su mazauna yankin suka ji da wannan mataki? Tambayar kenan da newa ɗaya daga cikin 'yan yankin da wannan matsala ta rashin tsaro ke afkuwa, wanda bai so na ambaci sunansa ba da ma sunan garin nasu.
Wallahi mu wajen mu suna biyowa suna amsa mutane bisa shi can tsakanin iyakar Najeriya nan. Amma zirga-zirga a ce a hana tayar mashin gari mu babban matsala ne. Don wallahi ko za muna ƙauye ko kuma hakan ga yanzu dai musamman doki yanzu ya waya. Amma wani waje kuma gyara ne. Don saboda su ƴan ta'addan da mashin na suka tawasa yaudarar mutane. Da ba a yi sati ba can iyakan nan Najeriya nan sun to sun amsa mutane bisa shi.
Sautari dai gwamnati na ɗaukan irin waɗannan matakai na hana yawo da babura, sai dai kuma duk da haka mazauna yankunan na kokawa ne da matakin da ake ɗauka, wanda ma a wani lokacin suke ganin tamkar ba a yin abin da ya dace don fitar da su daga ƙangin na matsalar tsaro. Sai dai kuma ga masanin harkokin tsaro Farfesa Dikko Abdulrahman, ya kyautu fa a rinka ɗaukan matakan faɗakarwa gabanin ɗaukan irin waɗannan matakai.
A kulliyomi in za a ɗauka wannan doka, ya kamata a tada tawagogi iri-iri wanda za a da mutane a cikin wannan yanki saboda a waye ma mutane kai, musamman bisa irin hatsarin da suke cikin shi da kuma miye manufan wannan doka da za a ɗauka.
Abin jira gani dai shine tasiri ko ƙalubalen da wannan mataki na hana yawo da babura zai haifar, da ma kuma batun yi wa dokar biyayya. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai.